Mijin Karuwa, kashi na 28. Bayan na isa garin Abuja na fara neman gidan da zan siya na zauna, shi ne na haɗu da wannan malamin. Yana gani na ya kai ni gidansa wurin matarsa, nan yake gaya mata akwai sihiri a jikina zai bani taimako. A nan na zauna har na samu sauƙi. Ya nemo min gida na siya na zauna ina renon cikina. Ina zuwa gidansa, matarsa ma na zuwa wurina. Kuɗin da na zo da su tare da sarƙoƙin zinari na muka je kasuwa aka siyar. Da yake yana da wani yaro matashi da yake yi wa wani alhaji tsaron shago a kasuwar. Ya yi magana da shi aka buɗe manyan shaguna aka zuba kaya da masu kula da shagon. Haka kasuwanci na ya samu karɓuwa har ina fita waje ina ɗauko kaya. Lokacin da cikina ya kai wata 9, matar Malam Inna Ramatu ta kai ni asibiti na haifi 'yan biyu, Abraham da Aliya. Duk wani motsinka ina sane da shi, sai dai asirin da aka yi min ya ƙi karyewa, sai ranar da asirin wacce ta yi min shi ya tonu, tukunna zan iya komawa gare ku. Wannan shi ne dalilin da ya sa na yi nesa da ku. Na je Kano duba ka ne Dr. Raihan ya shaida min abin da yake faruwa. Shi ne ya taimaka min na ɗauko ku daga asibitin zuwa Abuja, saboda ya tabbatar min manyan ƙasar nan ne ke neman rayuwarku. Tana zuwa nan da zancenta wasu ƙwalla suka ƙwace mata. Arun ya rungume ta tare da fashewa da kuka. Yana jin soyayyar ummansa na ratsa shi sosai, ita ma haka. Gadon bayansa take shafawa har ya shiru yana sauke ajiyar zuciya. Janye shi ta jikinta tana cewa, "Ka ga na bar 'yata, na tsaya kulawa da kai." Ta faɗa tana kai mai dukan wasa. Kallon Anita ta yi kana ta ce, "'Yata, zo mu je ki wanka." Arun ya ce, "Ma ni fa?" Ta ce, "Ka ci gidan ku ƙato da kai? Akwai bathroom cikin ɗakin nan, ka shiga ka yi wankanka. Abraham zai kawo ma kaya." Suka fita. Anita ta yi wanka ta ɗauko mata kayan Aliya ta sa. Kana suka sauko falon ƙasa suna jiran Arun. Ya jima kafin ya fito sanye da kayan shan iska. Sun yi masifar yi masa kyau, sai ƙamshi yake zubawa. Abinci suka ci gaba ɗayansa, Aliya ce kawai bata dawo ba. Nan suka baje falo suna ta hira. Abraham ya ce, "Ma, ya Arun ko murnar ganina baya yi, amma ni sai mararin son ganinsa nake." Dariya ta yi kana ta ce, "Ka san halin Arun, sai ya ga dama ake ganin farin cikinsa ko akasin haka, bai sauya hali ba har yanzu." Rankwashi Arun ya kai wa Abraham ya ce, "Ni na fi ka son mu haɗu saboda Daddy ya gaya min momin mu da ciki ta rabu da mu. Addu'a ta Allah ya sa ta haifar min ɗan uwa." Dariya suka sa suna runguma juna. Anita kuwa nan ta ji kewar iyayenta ya kama ta. Umma Arun ta kula da haka. Ta ce, "'Yata, zo mu fita mu bar waɗannan marasa aikin yin." Ta ja hannun Anita suka fita. Ɓangaren Hajiya Gaje kuwa ta yi wanka na kece rini, ta sa riga da siket. Ta fito sai baza ƙamshi take. Ta sha kayan mata ta yi hani'an. Tana jiran Alhaji Kamis ya dawo. Tana jin shigowarsa ta je tarbosa. Shi abin ma mamaki yake bashi. Yana biye da ita sai juya mai ɗuwawu take. Abinka da mai saurin sha'awa sai ga abar ta miƙe. Bai san lokacin da ya cafko ɗuwawunta ba. Ta wani saki ƙara wash. Ba ƙaramin tada mai sha'awa ta yi ba suka haura sama. Kamar jira yake ya rungume ta suka fara tsotsar juna. Nan da nan ta kama na'urarsa ta fara sarrafawa tare da tuɓe mai kayansa tana shafa shi ta ko'ina. Nan fa Alhaji Kamis ya zauce gaba ɗaya ya fita daga hayyacinsa, ita ma kuma ba a baya ba, domin kayan ɗa'a na mata da ta sha sun fara mata aiki. Nan fa suka susuce sai ihu suke da gurnani suna sumbatu. Rumana da ke haurawa sama ta shiga faɗinsa, da sauri ta koma baya tana jin ba daɗi. Hajiya Gaje kuwa sai gurzar juna suke yanda ya kamata. A ɓangaren Hajiya Nafisa kuwa ta shirya ta fito faɗin Daddy ta shiga kwance ta same shi falonsa yana lazimi. Ta ce, "Ni zan fita." Wani kallo ya mata ya ce, "Nafisa, kar ki sake ki fita ko'ina. Na gaji da wannan yawon naki. Babu ranar da ba kya fita a gidan nan. Ko ma'aikatan gwamnati suna da ranar hutu balle kuma ke." Ta ce, "Iye, lallai Daddyn Husna. Raini har ya shiga tsakanina da kai da zaka kalli tsabar idanuna ka gaya min magana? To wallahi idan ka ga ban fita ba gidan nan mutuwa na yi. Kai ba zan ma mutu ba yanzu sai na gama cin duniya ta da tsinke." Ta juya za ta fita ya ce, "Idan kika fita wallahi ba da yawuna ba." Ta yi dariya ba tare da ta juyo ba ta ce, "So nawa na fita ba tare da yawunka ba, sai dai ka yi ta surutu, ka ga tafiyata." Ta wuce abinta mota ta shiga ta bar gidan. Ta biya ta ɗauki Mairo suka kama hanyar zuwa gidan malam. Ɓangaren Sarun ko training yake bawa Anita irin na sojoji. Tun tana yi tana kuka har ta soma sabawa. Ya ce wannan yaƙin da ita za su yi shi, domin fansa za su ɗauka.
Umma Arun ta ce ya kira mahaifinsa ya shaida mai suna cikin ƙoshin lafiya, ta san hankalinsa ba a kwance yake ba, yadda ya ɗauki son duniya ya ɗora wa Arun. Amma kar ya sanar da shi suna tare, sai an gama komai za su je tare. Wayar Daddy ce ta soma ƙara. Baƙuwar lamba ce, kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma wata zuciyar ta sa shi ya ɗauka. Ya kara a kunne ba tare da ya yi magana ba. Arun na ganin Daddy ya ɗauka, ajiyar zuciya ya sauke. Har sai da Daddy ya ji a zuciyarsa. Murya na rawa ya ce, "Arun, kana ina ne haka? Me ya same ka? Waye ya ɗauke min kai?" Daddy ya jero mai waɗannan tambayoyin kamar zai yi kuka. Tausayin Daddy ne ya kama Arun, cikin sanyin murya ya ce, "Sorry Daddy, ina cikin ƙoshin lafiya, ka kwantar da hankalinka." Daddy ya ce, "Yanzu kana ina? Zan zo na ɗauko ka." Arun ya ce, "Ka yi zaman ka Daddy, zan zo da kaina, amma ba yanzu ba. Sai na gama da waɗannan miyagun mutanen da suka aikata mana wannan abin. Idan na dawo yanzu za su samu labarin ina raye na shigo gari. Saboda haka zan dawo gare ka Daddy insha Allah. Kawai ka yi min addu'a da fatan alkhairi." Sun jima sosai suna magana da Daddy. Kafin su yi sallama ya yi masa addu'a sosai. Yana jin natsuwa na saukar mai, da wannan ya samu ƙarfin gwiwa ya fita kamfani. Umaima kuwa jikinta na samun sauƙi sosai, har an fara fita da ita harabar gidan tana takawa. Ɓangaren Hajiya Gaje kuwa da Alhaji Kamis, da safe tare suka yi wanka suka shirya, kana suka sauko falon ƙasa. Hajiya Gaje ta kira Ladi ta je ta kira Rumana su yi breakfast. Ba ƙaramin daɗi Alhaji Kamis ya ji ba. Lokacin Rumana ta fito wanka ta shirya kenan. Ladi ta shigo ta sanar da ita, ta ce ga ta nan zuwa. Sai da ta ɗan ɓata lokaci kafin ta fito. Tana tafiyar ƙasaita kamar ba ta son taka ƙasa. Rigar 'yan kanti ce a jikinta iya gwiwa. Gaban rigar ya buɗe, rabin nonuwanta duka waje yake. Alhaji Kamis na haɗa ido da ita ya sauke kallonsa kan ƙirjinta, ya ga har wani rawa suke suna zaɓaɓɓaka. Tana ƙarasowa ya ce, "Honey, barka da safiya. Ina fatan kin tashi lafiya." Ta ce, "Alhamdulillah," ta faɗa tana kallon Hajiya Gaje da ke zuba doya a plate. Ta ce, "Hajiya, barka da safiya." Hajiya Gaje ta ce, "Yauwa, barka, ya kike?" Rumana ta ce, "Lafiya," tana gyara zamanta. Hajiya Gaje ta zuba musu komai suka fara ci gwanin burgewa. Bayan sun ci sun sha, Hajiya Gaje ce ta fara tashi tana faɗin, "Ni dai na ƙoshi, zan shiga daga ciki. Idan ka tashi fita ka sanar da ni." "Okay" kawai ya ce mata. Rumana ta ce, "A fito lafiya." Sai da ya tabbatar ta wuce ya kalli Rumana ya ce, "Baby, baki ga yadda Gaje ta sauya ba? Allah ya sa wannan sauyin har cikin zuciyarta ne. Wallahi na gaji da wannan masifar da kuke yi kullum kamar kaji." Ɓata fuska Rumana ta yi, kana ta ce, "Yanzu mu ne kajin?" Ya ce, "Oh sorry, ba haka nake nufi ba. Ina magana ne fa akan rigimar da kuke yi." Rumana ta ce, "Yayi, insha Allah ba za mu kuma rigima da junanmu ba, sai abin da ba a rasa ba." Ya ce, "Allah ya sa." Hajiya Gaje ko ɗakin motsa jiki ta shiga, ta zage sai motsa jiki take yi, sai da ta tabbatar ta yi duk abin da ya dace. Kana ta fito sai gumi take duk da esin da ke gurin. Wanka ta kana ta sa doguwar rigar las mai kyau, ta sa sarƙa, ta feshe jikinta da turaruka masu daɗin gaske da ta siyo. Jin kanta take yi wasai, babu komai a ranta. Alhaji Kamis ko shiryawa ya kana ya shiga fat ɗinta, suka fito tare har mota ta raka shi. Kana ta dawo ciki ta zauna falon ƙasa tana kallo. Sai ga Rumana ta fito sanye da rigar abaya da jaka a hannu da kuma kiɗin mota. Hajiya Gaji ta ce, "A'a Rumana, fita za a yi?" Rumana ta ce, "Eh, wurin Umma zan je duba ta." Hajiya Gaji ta ce, "Okay, bari na zo mu tafi na duba jikinta." Ta faɗa tana haurawa sama ta ɗauko mayafi da jaka. Rumana ta jira ta ta fito suka fita. Bayan sun kama hanya ne Hajiya Gaje ta ce idan an samu babban mall a tsaya. Haka kuwa aka yi, siyayya ta masu sosai, kana suka wuce gidan. Su Husna da Hajiya Umaima suna falo sai hira suke, sai ga Hajiya Gaje sun shigo. Da gudu suka runguma kakarsu suna murnar ganinta. Ta ce, "Kai, ku sake ni haka, kada ku karya ni." Umaima ce ta gaida ta tana faɗin, "Hajiya, sannu da zuwa." Cikin sakin fuska ta amsa mata tana faɗin, "Ya ƙarfin jikin naki?" Ta ce, "A jiki alhamdulillah." Hajiya Gaje ta ce, "Zubaida, ku je cikin motar Ruma ku ɗauko min kaya." Da gudu suka fita har da Nadira suka kwaso kayan. Ta raba ta basu nasu, kana ta baiwa Umaima ta ce ita da Nadira. Sannan ta kalli Zubaida ta ce, "Ina Nafisa?" Husna ta yi wuf ta ce, "Ai ba zama gida take ba, tana can wurin ƙawarta Mairo, saboda yau tun da safe suka bar gidan nan." Shiru Hajiya Gaje ta yi. Umaima ta ce, "Husna, ba na yi miki faɗa akan wannan surutun ba, na kusa fasa miki baki Allah." Hajiya Gaje ta ce, "Ai wannan halin su ɗaya da uwarta, in dai gurin faɗar abin da ba a tambaye ta ba ne. Kira min ita a waya saboda na manta waya ta gida." Kira biyar ana yi wa Hajiya Nafisa amma bata ɗauka ba.
Hajiya Gaje ta ce kar a sake kiranta. Sai kusan sallar azahar Hajiya Gaje ta ce direba ya maida ta gida. Nan ta bar Rumana maƙale da ummanta. Ɓangaren Samra kuwa, duk da dai ba ta wani baccin kirki saboda zazzaɓi, amma gari na wayewa shi kenan. Jamila ta ce su je asibiti. Suna zuwa aka duba ta, gwajin farko aka tabbatar mata da tana da cikin wata 4. Ba ƙaramin kaɗuwa ta yi ba da jin tana da juna biyu. Haka suka fito jikinta ba ƙarfi. Jamila ta ce, "Samra, ya na ga ba kya farin ciki da wannan cikin?" Kallon Jamila ta yi kana ta ce, "Saboda ba na Arun ba ne, na Sajid ne. Gaskiya ni zubar da cikin nan zan yi." Jamila ta ce, "Haba Samra, sai me idan ba na Arun ba ne? Shi Sajid ba mutum ba ne? Ko ba zai iya kula da cikin ba ne, ko kuma ba son ki yake ba? Ke ma kanki kin san da ba kya son Sajid ba za ki ci gaba da mu'amala da shi ba. Idan saboda zargi kike wannan maganar, akwai yanda za mu yi. Kin ga wata 3 kenan rabanki da Arun, kina da ciki wata 4, za a iya dakatar da girman cikin sai kin cika wata 4, sannan cikin zai ci gaba da girma. Kin ga kenan daga lokacin da kuka rabu kina da ciki." Ajiyar zuciya Samra ta sauke cikin jin ba daɗi. Ta ce, "Ni yanzu damuwa ta ban san inda yake ba, ko na je asibiti ba a bari na ganin sa." Jamila ta ce, "Ki rabu da shi kawai. Takardar za mu tura wa Alex, idan Harun ya farka ya sanar da shi kina da juna biyu. Kin ga dole zai neme ki." Haka dai suka yi ta tattaunawa har suka ƙarasa gida. Ɓangaren Arun kuwa gaba ɗaya ya kammala duk wani bincike da zai yi. Sai dai matsalar dole sai ya shiga garin Kano, saboda sanata ne kawai ya dawo Abuja. Dole gaba ɗaya yake son tattara su guri ɗaya. Cikin yaransa waɗanda ya yarda da su ya kira su kawo mai yaran nan da matar nan waɗanda ya ba da ajiyarsu a barikin sojoji. Haka kuwa aka yi. Tare da Anita ya fita suka je gidansa da ke hanyar fita gari, na aka kawo mai su. Saman kujera aka ɗaure mai su tare da shafe musu fuska da baƙin fenti har jikinsu. Kana aka ɗora musu kyamara aka yi musu bidiyo. Arun da Anita suka rufe fuskokinsu. Kana suka ɗora wa matar da yaran bindiga a kai, suka ce matar da yaran su yi magana, a zo a tafi da su gida, azaba kawai suke sha. An yi garkuwa da su ne kuma ba za a sake su ba har sai iyayensu sun zo da kansu, kuma an ba su kwana 2. Idan kwanakin suka cika ba su zo ba, kashe su za a yi gaba ɗaya. Mataimakin gwamna aka tura wa bidiyon. Lokacin suna zaune suna mitin akan ina za su fara neman inda ɗan gwamna yake da yarinyar mataimakin gwamna da matar sakataren gwamnatin tarayya. Sai ga bidiyon ya shigo wayar, sai ya buɗe ya fara dubawa. Nan take ya zabura cikin tashin hankali ya jefar da wayar, hankalinsa a tashe. Wani bidiyon ne ya kuma shigo wa sakataren gwamnati. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.